Yi mafarkin shi yana cikin aljanna. Dama a wajen yaƙi aka kashe shi. Sai ta yi mafarkin shi yana cikin aljanna. Saboda haka sai ta gan shi suna cin kifi shi da wasu abokansa. Saboda haka shi kuma sai ya ce don Allah yana neman izininsu zai ɗan ɗauki wani abu na wannan kifin ya ba wa matar shi. Saboda haka a mafarkin ta ga ya ɗauko kifin ya bata. Kamar yadda Zahabi ya faɗa a littafinsa Siyar A'lamin Nubala, tun da ta tashi daga wannan baccin ta ji ta a ƙoshi har ta mutu bata ƙara cin abinci ba. Har ta mutu bata ƙara cin abinci ba. Ya ce kuma kissa ce tabbatacciya kuma a cikin al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka bata sake cin abinci ba. Kaga wannan zai nuna maka irin aljanna. Malam sai na ala saka irin wannan mafarki. Kaga cefanen ka zai ragu. Za ka samu sauƙin cefane. Na? Ok, malam kana so kai ma ka yi. Ta jima a duniya ba ta mutu ba. Amma dai kamar yadda ya faɗa, tun daga ranar ba ta ƙara cin abinci ba. Ba ta sake cin abinci ba tun daga ranar. Tun da ya bata wannan kifin a mafarki ta ci, tana tashi ta ji ta a ƙoshe. Saboda haka tun da ta tashi kuma ba ta ƙara jin wata yunwa ba har ta mutu, har ta bar duniya. Saboda kaga wannan shi yake nuna maka kawai kwatance ne. In ana.